Assalamu alaikum wa rahmatullah. So a wannan kuma za mu ga yadda ake providing liquidity da kuma farming na a Ice Cream Swap. Duka hanyar su ɗaya ne da Shadow Swap. Sai dai za mu ga Ice Cream Swap sun ɗan fi ɗaura farming ɗin, sun ɗan fi ɗaura coins, kuma dukansu work in progress ne. So bari mu gani, muna da Core guda 9. Eh, muna da ICE amma ban ɗaura shi akan wannan ɗin ba ne, amma ko babu ma za ka iya sayan ICE da Core ɗinka, duka straight forward ne. So daga fari za mu shiga menu. Idan muka shiga menu, sai mu shiga browser, ga ta nan. Idan muka shiga browser, sai dai website ɗinsu ya yi daban. Wancan Shadow Swap, wannan kuma Ice Cream Swap. Shi wannan .com ne ba .xyz ba. Sai kai searching icecreamswap.com. Na rubuta daidai kuwa? icecreamswap.com. Ok, na rubuta daidai ba ko? Aha. Icecreamswap.com. Sai mu yi searching. Yawwa. So idan ya buɗe, daga farko abin da ake shi ne za ka yi connecting da wallet naka. Ok, sai ka taɓa nan wajen, already is connected. Amma in naka kai da ka shigo na farko za ka ga bai, kun gani already nawa yayi connecting da Core. So amma naka in ka shigo daga farko za ka gan shi it disconnected ne. Ba a yauwa za ka kawai ya ce ma connect ne, nan kuwa za ka ga yana kan Bitget ne. Yauwa, haka za ka gani. So daga fari za ka yi connecting, za ka yi connecting, sannan nan za ka canja shi ya koma Core network. So za mu ce connect, sai mu danna MetaMask, sai mu ce switch, zai mana switching from Bitget to Core automatic. Yawwa. So in bai canja ba, sai ka danna Bitget ɗin, sai ka mai da shi Core, sai ka ce switch. Yawwa, kun ga yana komawa. Zai koma network ɗin ne sai a hankali. Yawwa, to kun ga ya riga ya dawo Core. So sannan ne za ka ci gaba, sai ka zo ga nan trade now, ko ka shiga ta nan ko kuwa ka shiga ta nan. A trade ɗin nan, a nan ne za ka yi amfani da Core ɗinka sai ka sayi ice cream. Ba iya ice cream ba, duk coin ɗin da kake so ka yi providing liquidity za ka ɗan sayi kaɗan. Ana so ya kasance kana da Core, kana da ice cream. Idan ice cream ne da wani USDT za ka yi, to ya kasance kana da USDT, kana da duka wannan coin biyun da kake so ka haɗa su providing liquidity, dole ya kasance kana da su su biyun nan. So ta nan wajen, ta wajen trade ɗin nan, a nan ne za ka shiga ka ɗan saya kenan. Sai mu shiga trade ko trade now ko ka danna wannan trade ɗin, duk ɗaya ne. Yauwa, so kun ga ga nan wajen trading. Yanzu nan wajen yana nuna mana balance namu ne na Core namu. Nan ko yana nuna mana balance na ice cream da nake da shi, wanda idan baka da shi kawai kana so ka saya, to kana da Core, sai ka taɓa wannan zero nan, sai ka rubuta adadin Core da kake so ka saya. In ko na duka kuɗin naka kake so ka saya na balance ɗinka tara, sai ka taɓa wannan maximum ɗin kenan. So zai baka adadin, misali bari mu ga ice guda ɗaya nawa ne. Ko guda ɗaya kun ga zai saya mana ice guda uku yanzu farashin su. Kafin ice ɗin yayi ta tashi, ta tashi har ya dawo ma farashin Core ɗin, har ya wuce ma insha Allah ya bamu daloli. So yanzu already idan kawai ka ce swapping ɗin nan, ka lura da nan wajen, ku ringa lura da nan. Sometime in ka yi swapping ka ga yaƙi ya sayu, to ga nan slippage tolerance, shi za ka zo ka ƙara. Ya ake ƙara slippage tolerance?
Shine za ka taɓa wannan wajen, wannan setting ɗin. A nan za ka taɓa shi. In ka sayi abu ka ga ya ƙi ya sayu, to ka ƙara, sai ka taɓa shi, sai ka ƙara. Yanzu yana 0.1. Tunda yana 0.1 ne nan ko yana 0.1, sai ka mai da shi, a yana 0.5, sai ka mai da shi 1. Idan ya ƙi, ka mai da shi 6. Idan ya ƙi ka, ko ka taɓa nan wajen nan, wannan za ka taɓa wannan 0.1 ɗin, sai ka rubuta a haka har zuwa 49 slippage tolerance, har zuwa 49 sai ka saya, za ka ga ya sayu. So amma mu tun da muna da Core already, ba ma buƙatan saya. Kawai za mu tafi mene? Za mu tafi liquidity. Gashi nan ana, amma kai da Core kawai kake da shi, za ka ɗan sayi ICE ɗin ko za ka ɗan sayi dala ko me. In dala ne za ka saya, kawai za ka danna nan wajen ne. Idan misali providing liquidity dala kake so ake baka, so za ka taɓa nan wajen. Yauwa, idan ka taɓa, ga nan USDT a nan, sai ka maida shi USDT. So kun ga ya koma USDT. Core ɗaya zai baka dala 3 ne. So in misali providing liquidity kake da dala kake so a baka, ba da Ice Cream Swap ba, so sai ka canja wannan ɗin, sai ka sayi dala kaɗan, sai ka je ka yi. Yanzu bari mu tafi dai wannan ɗin. Ga nan inda aka ce liquidity, za mu tafi gurin, za mu shiga liquidity. Yawwa, yana loading. So kun ga wannan duka wasu coins ne da muka yi providing liquidity ɗinsu. Yanzu ga wannan Core da wani coin da ake kira Ctama. Ku lura, yanzu haka dala 5 na samu a cikin shi. Ga wani Core da ake kira HUC, shi ma na mai providing liquidity, wanda ina da riban dala 1. Ga wani Core Vol C, shi kuma tsakanin Volt da ICE na yi providing liquidity, kuma shi ma ina da 0.7 dala. To yanzu wannan ka yi tunanin ka bar shi irin wata ɗaya ka yi ka manta. Dama in ka yi wannan kawai, in ka yi wannan providing liquidity, zan faɗa muku, in ka yi providing wannan liquidity ɗin, dama ka yi shi a wani wallet daban. Ka tura Core ɗinka wani wallet daban, duk ka yi abun. Sai ka goge, ka yi farming, ka yi harvesting, ka yi farming kawai, sai ka goge wallet ɗin, ka ba shi irin watanni kaza kawai. Yauwa, kar ka yi a wallet ɗin da kake, kar ka yi a wallet ɗin da za a baka sauran Core ɗinka. Ka yi a wani wallet daban, ka yi creating wani wallet daban, ka kai su, ka yi abunka, sai ka goge wallet ɗin, ka ɗau information nasa kawai, ka ce ka ba shi shekara ko kuma a watanni kaza. In ka zo, wallahi za ka yi mamaki ka ga dalolin da wannan ɗin ka yi tauna maka kana zaune. So yanzu mu abun da muke so, za mu yi adding liquidity ne ko? So idan muka yi adding liquidity, sai mu zaɓa tsakanin, in tsakanin Core, idan tsakanin Core da ICE ne za mu yi, shi kenan, falillahi alhamdu. Idan ko misali muna so mu yi da wani coin ne, sai mu taɓa ICE ɗin nan, sai mu zaɓi coin ɗin da muke so mu yi providing liquidity. Idan dala ne, ga ta nan USDT. So amma bari mu yi da na ICE ɗin kawai. To guda nawa kake so, adadin abun da kake so ka yi providing liquidity shi, sai ka rubuta a nan. Adadin abun da kake so ka yi providing liquidity na ICE, ka rubuta a nan. In kuma na balance ɗin, misali Core ɗinka guda taran nan ne kake so duka, sai ka rubuta a nan wajen. So zai nuna ma automatic nawa ne. Misali bari mu ce za mu yi providing liquidity na Core tara. Ko Core taran nan zai ɗauki ICE 30 ne. Amma ni ICE nawa nake da shi? Ina da ICE 29 ne. So za ku ga ba zai ba mu dama ba. Kun gani? Kun gani me ya ce? Ya ce insufficient ICE. To sai dai ka ƙara yawan ICE ɗin ko kuma ka rage yawan Core ɗin naka. Ka rage yawan Core ɗin naka. So bari mu ce Core 8. Bari mu ce Core 8. Yauwa, kun ga zai ɗauki 26. Amma ni ina so ya ɗauki kusan 29 ne. Bari in ce 8.9 mu ga. Ok.
8.9 shi ma ba zai yi ba. Kawai dai ka saka ko nawa ne, 8.6. Yauwa, kun ga wannan zai yi. So amma zan rage slippage tolerance ɗin nan. Nan wajen 40 da wannan ɗin nan ya yi yawa. Bari in je in rage shi. Wanda zan shiga setting ɗin nan kenan. Sai in maido shi 1%. Bari in bar shi a 1%. Sai in ce swap. Sai ka ce confirm. So 8.6 dala zai ba zai yi wannan ɗin, okay. So transaction submitted. In ina so zan yi adding ICE to wallet ko? Yauwa, add token. Sai in ce close. So mun riga mun yi providing liquidity namu, wanda kun ga gashi nan yanzu shi ma ya shiga sahun list ɗin liquidity wannan, wanda dukansu farashinsa dala 54 ne gaba ɗaya abun. So yanzu abu na gaba sai mu je mu yi wannan farming nashi. Farming kuma kamar yadda na faɗa muku, za ku shigo earn ɗin nan ne. Yauwa. Idan muka shigo earn, so ga nan already akwai wanda muka yi staking. Wannan ICE ne, mun yi staking ICE da dala ko? In kun lura muna farming ɗin ICE da dala, wanda gashi yanzu haka mun samo 0.9 I wannan ICE. So yanzu za mu yi staking na biyu ne. Za mu iya yin wannan USDT da CO ko? Za mu taɓa shi. So amma wannan kuma kana buƙatar sai ka je ka sayi wrap ko W ko. Shi ma dai the same thing yanda za ka saya, za ka zo sai ka yi providing liquidity ka. So already wannan gashi nan muna ICE USDT a nan wajen, muna liquidity nashi. Babu ICE co. Babu tsakanin ice cream da co, sai dai W co. So shi ma still yanda ka sayi ICE ka sayi mai haka za ka je ka sayi W co ɗin nan, wrap co, sai ka sayi USDT, sai ka zo ka yi stake, ka yi providing liquidity nasu daga farko, sai ka zo kuma nan kuma ka yi farming. Da fatan an fahimta.